Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. A ranakun da ba su fita da safe ba ne Zayyan zai ɗauke su ita da yara da yamma, wata rana kuma su fita a ƙafa ita da shi. Su zagaya cikin unguwa. Ta samu kanta da jin daɗin zuwa Abuja ɗin fiye da yadda ta yi tsammani da. Sati ya zagayo, ranar Litinin aka hau Arfa, ita da ‘'yar Dudu duk sun tashi da azumi a ranar. Kwananta 8 a Abuja ranar, bayan sun sha ruwa ta koma ɗaki ta kwanta. Ɗakin ita kaɗai ce, yaran suna can wajen Zayyan suna kallo. Da yake an ba su hutu a makaranta, ta kira su mama suka jima suna hira da su. Mama take tambayar ta yaushe za ta dawo Daura. Ta ce mata idan dai su Hajiya Maimuna suka dawo cikin satin, kafin ranar Litinin ko ranar Lahadi ɗin za ta dawo. Idan kuma sun wuce ranar Lahadi, to cikin satin da zai kama dai za ta dawo. Bayan sun yi sallama ta lalubo yayanta, shi ma dai tambayar da yi mata kenan. Yana Jimeta a Yola. Ta zube mishi abin da ta gama faɗa wa su Rabi. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Good, dan wallahi duk na ƙagauta in ganki haka nan. Sanin cewa ina Kano amma ba damar in zo in ganki a duk lokacin da na ga dama, ba ƙaramin baƙanta min rai hakan yake yi ba." Bahijja ta saki dariya a hankali, ranta fari ƙal, tana jin zuciyarta na cika da tumbatsa da farin ciki. Ya ci gaba da cewa, "Ni tun ranar Juma'a ma zan tafi Daura, za ki je ki same ni a can. Sai Talata ma ƙila ko Laraba in koma. We have to catch up and all." Ta gyaɗa kai, "Eh, ya kamata kam. Ya su mami kuwa? Ka ce wa Umaima ni fa na yi fushi, rabon da ta kira ni ma har na manta." Ya yi dariya ya ce, "Ai kuwa yanzu zan shiga cikin gidan in musu sai da safe. Zan sanar mata da saƙonki." Ta ce, "Ni ma zuwa zan yi in kwanta yanzu, azumin yau ba ƙaramin gajiyar da ni ya yi ba." Ya ce, "Ko kuma raki da lalaci irin naki ba?" Ta turo baki har tana haɗawa da buga ƙafa a kan katifa. "Kai yaya." Ya yi ‘yar dariya, "Ok, na ji, da wasa nake miki. Ki samu ki kwanta ɗin to, sai da safe." Nan suka yi sallama. Kafin ta kai ga janye wayar daga kunnenta ta ji yana ambatar sunanta ya ce, "Angel." Ta yi humming cike da alamun tambaya. Shiru ya yi kamar ba zai ce komai ba. Ya nisa ya ce, "Idan kin dawo ina so za mu yi wata magana mai muhimmanci ni da ke." Ta ji gabanta yana amsawa, wace irin magana ce haka yake nufi? Ta samu ta amsa da ƙyar, "To yaya." Ya saki murmushi mai sauti can ƙasan zuciyar shi yana raya first step ya ce, "Good sweet dream, Angel." Ta lumshe idanu, "Good night yaya," ta kashe wayar. Bayan ta ɗan gama hucewa ta tashi ta je ta yi brush ta haɗa da yin alwala. Iman ta lalubo a WhatsApp suna chatting da ita. Bata samu ta je gida ba wannan karon saboda hutun da aka ba su ba shi da tsayi. Kamar yadda ta saba, duk lokacin da za su yi waya da ita ko kuma chatting za ta dinga tambayar ta komai na gidan dai lafiya? Babu wata matsala dai ko? Ta ce mata lafiya lau. Yanzu ma tambayar da ta mata kenan, ta rubuta komai lafiya lau ta tura mata. Idan ma ba lafiyar ba dai a ganinta ai na ɗan lokaci ne kawai. Za ta koma gaban mamanta da su Rabi da Yaya Abbas inda ta fi wayo. Bata sani ba wani abu da rayuwar gidan feels so weird, musamman ma dai Zayyan. Ɓaram ta ji an turo ƙofar ɗakin, babu knocking balle sallama. Ta san dai ba yara ba ne tunda ta san idan ba barci suka yi ba, ba sa gajiya da iface-ifacen da suka saba yi. Ta juya da sauri tana kallon ƙofar ɗakin. Zayyan ne tsaye a jikin ƙofar, rigar shirt baƙa da ta kama mishi jiki sanye a jikin shi da wandon kaki mai faɗi.
Under normal circumstance za ta ce shigar ta yi matuƙar mishi kyau. Amma tun da taraddadin halin da ya same ta cikin wando tirikwata da riga vest mai hannun spaghetti, kanta da ta kame ta ɗaure babu ko hula. Bata ga kyawun da ya kamata ta gani ba, ta zabura da sauri ta lalubi hijabinta da bata nisa da shi a gefenta, ta lulluɓa a jikinta. Ranta suya yake kamar me, karo na kusan uku kenan da ya yi mata haka. Haka kawai za ta gan shi a tsakiyar kanta, ta rasa me ma yake kai shi ɗakin. Ta haɗe fuska sosai ta ce, "Lafiya? Ko kana neman wani abu ne?" Duk yadda ta so ta ɓoye yadda ranta ya ɓaci game da abin da ya mata akan fuskarta da cikin muryarta, abin gagarar ta yi. Shi wani irin mutum ne da bai san haƙƙin mutane ba. Ya dinga shiga ɗakin mace baliga kamar ta, wadda ba muharramar shi ba, babu sallama balle neman izini. Ta san cewa ɗakin da take ba nata ba ne, na yaran gidansu ne. Amma me yasa ba zai bata haƙƙinta a matsayinta na musulma ba? Idan ran shi ya sosu da yanayin tone ɗinta, bai nuna ba, ya ce, "Abinci na nake tambaya. Na ga yau ba a ajiye a kan dining table ba." Ranar tana buɗe baki ta shiga ɗaki inda ‘yar Dudu ta ajiye mishi abincin a kan kanta a kicin. Nan ta bar shi. Ta sake yin kici-kici da rai ta ce, "Yana kicin mana." Ya ɗan juya yana kallon corridor ɗin da ɗakin su yake ya ce, "Ɗan taimaka ki miƙa min ɗaki mana, fita zan yi yanzu. Na san idan na dawo kun riga kun rufe nan sashin." Bata ce komai ba ta gyaɗa mishi kai, yayi ɗan murmushi. "Yauwa, na gode." Ta bi shi da kallo lokacin da ya ja murfin ƙofar ya rufe mata. Ta saki wani ɗan ƙaramin tsaki can ƙasan zuciyarta tana janyo Allah ya isa. Ƙarfe 9:15 haka agogon wayarta ya nuna mata. Ta yi wa Iman sai da safe, ta kashe datar wayarta, ta saka hijabi a jikinta wadda ta sauka har kan dunduniyarta. Ta fita zuwa kicin ɗin. Kayan abincin ta ɗauka a cikin kwando da yake ta wajen ɗakinsa akwai ƙofar da za ta fidda ka zuwa wajen ɗakin nashi, sai ta bi ta can. Tsaye ta yi a bakin ƙofar da za ta fidda ta waje. Tana ƙara auna abin da za ta yi. Shiga ɗakin namiji kamar Zayyan a wannan lokacin na dare, ba ta tunanin shawara ce mai kyau. Tana cikin tunanin ko za ta ajiye mishi abincin a ƙofar ɗakin shi, sai ga yaran sun dawo. Ta raba kayan biyu, ta ba Baraka da Intisar suka kai mishi. Sai da ta jira suka dawo sannan ta kulle ƙofar suka nufi ɗaki. Main ƙofar ta falon Habiba za ta rufo ta, tana waje a lokacin tana hira. To idan ta shigo za ta rufe ƙofar. Shirin kwanciyar bacci suka yi, ta rufe musu ƙofa tare da kashe wuta suka kwanta. Washe gari sallah, Bahijja ta yi wanka ta yi kwalliyarta duk da cewa babu inda suka je. Ƙaton sa guda aka yanka, ita da ‘yar Dudu suka yi aikin suyar kayan ciki a can bayan gidan, suka yi tuwon shinkafa da miyar ganye. A ranar suka yi waya da Hajiya Maimuna, ta ba su umarnin yadda za a yi da naman idan an soya. Ta kuma sanar da su suna nan tafe ranar Asabar. Bahijja couldn't be any more happier than yadda ta ji a lokacin. Ji take yi kamar ta janyo ranakun. Washegari tun da safe Zayyan ya je da wani mutum aka yanka naman aka gyare. ‘Yar Dudu ta je da wasu mata su biyu za su taya ta aikin suya a sallame su. Suka tayar da murhu manya uku aka hau aikin suya. Gidan daga su sai su, duk 'yan gidan sun shiga gari yawon barka da sallah. Zayyan ya gayyace ta, ta ce mishi ta gode. Ta kula kamar shishshige mishi da take yi da sakar mishi fuska ne yasa yake yi mata rainin wayon da yake mata. Sai can yamma sannan suka dawo. Habiba ce ta yi aikin raba naman, ta ɗebar wa kowa daidai misali, sauran kuma aka buɗe ɗakin Hajiya Maimuna aka ajiye kafin su dawo. An riga an sanya shi cikin ruwan mai ta yadda ba zai lalace ba. Zuwa washegari ranar Alhamis, jakar Bahijja ta kammala da kayanta.
Tun da safe bayan ta gama haɗa abin kari ta yi wanki. Ta shanya kayan a baya kafin su gama bushewa ne ta zauna ta yi nata ƙarin. Ta zauna ta yi nata karin. Ta koma ɗaki tana wasu ‘'yan kimtse-kimtse. Zuwa ƙarfe 9:30 ta sake fita ta duba idan kayan sun bushe ta ɗauko ta goge. Gidan shiru, yaran sun koma barci bayan sun karya, babu hayaniya, shi yasa duk wani ƙaramin sauti da yake faruwa a bayan ƙofar ɗakuna ya ƙi ɓoyuwa. Ta ja tunga a ƙofar ɗakin Habiba tana sauraro. Shiru, amma za ta iya rantsewa kamar ta jiyo ƙara da sautin ihu. Ta girgiza kai, babu mamaki kunnenta ne yake yi mata gizo. Ta juya za ta fita harkar gabanta. Ta juya za ta fita harkar gabanta. Nan ta sake juyowa, wannan karon ihun mai ƙarfi. Ta tabbata daga ɗakinta ya fito, gabanta ya faɗi. Me ya faru ne? Ko dai faɗuwa ta yi ne? Ko rauni ta ji? Wani ihun ta sake ji. Ta fara knocking a jikin ƙofar cikin rawar jiki da tsoro. "Anty Habiba, lafiya? Anty Habiba?" Ta dinga faɗa tana ci gaba da buga ƙofar, amma shiru, babu amsa. Jin wani ihun ya sa bata yi wata wata ba ta murɗe ƙofar ɗakin. Ga mamakinta ta ji ta a buɗe, don haka ta danna kai. A zuciyarta tana raya ƙila ko a banɗaki ta faɗi ne, sai dai abin da ta gani ne ya sa ta daskare a bakin ƙofar. Bata ko iya ƙarasa shiga ciki ba, idanu ƙulu-ƙulu a buɗe cikin tsananin tsoro, idanuwa da kaɗuwa. Kwance take a kan gado inda ninkakkun ƙafafunta suke fuskantar ta. Habiba ce haihuwar uwarta. Waya a hannu ta jona earpiece a kunne, laptop a kunne, tana fuskantar buɗaɗɗun ƙafafunta. Babu mamaki dalilin da ya sa bata ji irin bugun ƙofar ba da Bahijja ta yi ba. Bahijja ba ta buƙatar wani ya fassara mata abin da ta gani a gabanta. Sakan Bahijja ba ta buƙatar wani ya fassara mata abin da ta gani a gabanta. Sakan 3 kacal kafin ƙwaƙwalwarta ta tura saƙon fahimtar yanayin zuwa sauran sassan jikinta. Ta yi baya kamar wadda guguwa ta kora, ta maida ƙofar ɗakin garam kamar za ta ɓalle ta daga jikin bango. Ta koma ta jingina a jikin bango tana zabga uwar zufa, zuciya na masifar gudu. Ƙarar bugun ƙofar da aka yi ne ya dawo da Habiba cikin ɗakin. Ta zabura ta tashi zaune, wayarta ta kashe, ta yi wancakali da komai da ke kan gadon, ta rarumi zani ta rufa a jikinta. Ta buɗe ƙofar, nan suka haɗa idanu da Bahijja. Bahijja tsabar jin kunya, disgust da embarrassment, sai kawai ta silale ƙasa. Habiba ta kalle ta na 'yan mintuna kafin ta juya jiki a sanyaye ta koma ɗakinta. Wannan karon sai ta yi wa ƙofar key, ta koma jikin ƙofar ta silale ita ma. Ji ta yi duniyar na wani irin juya mata. Ta lallaɓa ta dafa bango ta fita waje inda fulawoyi suke, sanyin ruwan wajen da ƙamshin fulawoyin ya bugo ta. Ta lumshe idanu tana shakar iska da fesarwa. Kamar yadda ta rasa iska na 'yan lokuta, inna lillahi take ja, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billahi. Addu'o'i kala-kala har ta rasa wacce ya kamata ta ja a wannan lokacin. Bahijja bata taɓa ganin abin da ya tayar mata da hankali har ta ji kamar za ta amayar da duk abin da yake cikin cikinta kamar wannan lokaci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokuta da dama takan tambayi kanta, shin me babbar mace kamar Habiba take yi a gaban iyayenta babu aure, babu maganar aure? Me yasa a kullum take ɗaki ne? Kaɗaici baya damunta? Bahijja ta san cewa da a ce ita ce a matsayin Habiba, kullum tana ɗaki, ita ba yawo ba balle shiga cikin mutane, lallai sai 'yar ƙaramar cutar hauka ta kama ta. Tana yawan tambayar kanta, kaɗaici baya damunta? How does she even cope? Ashe ita ga abin da yake hana ta jin kaɗaicin nan. Ta girgiza kanta da yake ta juyawa, shin iyayenta sun san halin da take ciki ne? Anya? Ta samu kanta da tantama, haƙiƙa da sun sani ai da sun nemi mafita.
Sun kuma ɗauki mataki akan haka. Bahijja ma'abociyar karance-karance ce tun daga littattafai na Hausa da na Turanci zuwa articles, jaridu da sauransu. Don haka ba yau ta fara jin maganar masturbation, istimna'i da masa da. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.